Najeriya ta buƙaci 'yan sandan ƙasa da ƙasa na Interpol su kamo mutanen da ake zargi da kwaikwayar sa hannun wato tsohon shugaban ƙasar wajen fitar da kuɗaɗe. Ɗaruruwan mata sun gudanar da zanga-zanga a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kan ƙaruwar tashe-tashen hankula. Shugaban Turkiyya ya sauka a Masar a wata ziyara irin da ta farko cikin shekaru sama da 10.
To kanin labarin kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ba da tallafin euro miliyan 3.500 ga jihar Cross River da ke yankin Neja Delta a tarayyar Najeriya don yin ayyukan da suka farfado da kiwon namun daji, tsaro da kuma ilimi, lamarin da ke zuwa yayin da jakadiyar ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma wakilcin ECOWAS Mr. Samuel Isopi ta ziyarci Najeriya. Wakilinmu da ke yankin Neja Delta, Murtala Adamu daga Kalaba, ya aiko mana da rahoto.
Jakadiyar ƙungiyar Tarayyar Turai watan EU a Najeriya da kuma ke wakilci a ECOWAS ta bayyana cewa sun ba da muhimmanci sosai kan jajircewa wajen tallafawa dukkan manyan dazuzzukan nahiyar Afirka, kuma suna alfahari da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayyar Najeriya wajen kula da namun daji.
Muna himma sosai tare da jajircewa a nahiyar Afirka wajen tallafawa dukkan manyan dazuzzukan nahiyar Afirka, kuma muna alfahari da haɗin gwiwa da gwamnatin Najeriya wajen kula da namun dajin Cross River.
A jawabinsa bayan sun kammala tattaunawa kan batun tallafin da jihar Cross River ta samu daga ƙungiyar Tarayyar Turai, gwamnatin jihar Cross River Prince Bassey Otu yana mai cewa.
Na yi imani da cewa a tare muna da hangen nesa, kuma yanki ne da bashi da nisa game da canjin yanayi da bambancin halittu. Hakika yanki ne da za mu iya yin kira da a ƙara yin haɗin gwiwa a fannin tsaro. Wannan shine mafi aminci ga ƙasa.
Kazalika jakadiyar ta tabbatar da cewa aikin da aka yi zuwa yanzu, wanda shine aikin da aka yi niyya na kula da namun daji da tallafawa kan tsaro, ilimi da ma sauransu.
Amma ina farin cikin sanar da mu cewa mun yanke shawara samar da kuɗaɗe kashi na biyu na euro miliyan 3.5 don ci gaba da gudanar da ayyukan da namun dajin.
Jihar Cross River na ɗaya daga cikin jihohin da ke fuskantar hare-hare daga 'yan tawayen aware na Ambazoniya da kuma masu saran itatuwan katako ba bisa ka'ida ba. Murtala Adamu Kalaba, RFI.
Gwamnatin Najeriya ta buƙaci 'yan sandan ƙasa da ƙasa na Interpol su sanya wasu mutane uku cikin jerin waɗanda suke nema ruwa a jallo, sakamakon zargin su da haɗa baki wajen kwaikwayar sa hannun tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, inda suka fitar da dala miliyan 6.230 daga asusun ƙasar. Mutanen da ake zargi sun haɗar da Adamu Abubakar da Imam Abubakar da kuma Edo Eric Ocheme. Tuni dai gwamnatin ƙasar ta shigar da ƙarar mutanen uku kan zargin satar bayanan tsohon shugaban ƙasa, yi wa ƙasa zagon ƙasa da kuma yaudarar ma'aikatan gwamnati. Tun farko mutanen sun rubuta takardar bayar da umarnin fitar da waɗannan kuɗaɗe daga asusun gwamnati ɗauke da sa hannun shugaba Buhari. Sannan suka kai wa sakataren gwamnati na wancan lokaci Boss Mustapha, wanda ya fitar da kuɗin ƙarƙashin babban banki CBN. Bayanai sun ce an yi amfani da kuɗaɗen ne wajen rarraba su ga ƙungiyoyin da ke sanya idanu kan zaɓen da aka gudanar. Lauyoyi a Burkina Faso na gudanar da yajin aiki yau Alhamis a duk faɗin ƙasar domin nuna ɓacin rai dangane da ɓacewar wani wato fitaccen lauya kuma mai fafutukar dawo da demokuraɗiyya a ƙasar, Barista Guy Hervé Kam. Tun ranar 24 ga watan Janairun da ya gabata ne wasu mutane da ba a tantance ko su waye ba suka kama Hervé Kam, kuma har yanzu ba wanda ya san inda aka tsare shi, lamarin da ke tayar da hankula sosai a cewar Mahmud Ismaila Konate, tsohon ministan shari'ar ƙasar Mali kuma mamba a ƙungiyar lauyoyin ƙasashen UEMOA.
C'est ça qui est totalement incompréhensible.
Wannan abu ne da ke haifar da fargaba, musamman a ƙasar da ke da ɓangaren shari'a. Amma wai a waye gari a ce lauya ya ɓata, sannan kuma ɓangaren shari'a na cewa baya da masaniya a kai. Dole ne wannan abu ya tayar mana da hankali. Domin kuwa kasancewar mu lauyoyi na nufin cewa aikinmu shine kare waɗanda suka tsinci kansa a irin wannan hali. Idan mutanen da suka shahara saboda tsayawa tsayin daka domin tabbatar da adalci a ƙasa za su iya fuskantar barazana, amma kuma alƙalai da masu shigar da ƙara na gwamnati za su iya fitowa fili su ce ba su da masaniya a kai. A gaskiya abin da zan ce kawai shine an shiga halin kaka na kayi. Rashin yin wani abu a kai na ƙara tabbatar da cewa ɓangaren shari'a baya aikinsa.
Ne peut permettre et autoriser cela.
Mamadu Ismaila Konate, tsohon ministan shari'ar ƙasar Mali kuma mamba a ƙungiyar lauyoyin ƙasashen UEMOA. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo ya sauke ministan kuɗi na ƙasar a wani garan bawul da yake yi wa majalisar zartaswarsa a sakamakon matsalar tattalin arziki da ta dabaibaye ta. Sanarwar fadar shugaban ƙasan ta ce za a maye gurbin Mr. Ken Ofori Atta da tsohon ɗan majalisa Muhammad Amin Adam. Ministan, wanda ke riƙe da jagorancin ƙasar, wato ma'aikatar kuɗin, tun 2017, ya fara fuskantar ciccaka sakamakon yadda tattalin arzikin ƙasar ke tangal-tangal, yayin da 'yan ƙasar ke ƙara faɗawa cikin tsananin talauci. A yanzu haka dai tsadar farashin kayan masarufi ya ƙara da kaso 50 cikin 100, yayin da bashin dala biliyan 3 ya yi wa ƙasar katutu, inda har ta shiga cikin jerin ƙasashen Afirka da ba za su iya biyan bashin da ake bin su ba.
To masu sauraro, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.